Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake ba kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 6 ga watan 10 shekara ta 2023, muna tare da manyan baki masu gwabzawa a wannan zaure namu, wato ɓangaren Gurmada da kuma Jamus da kuma Kudawan Dambe. A ɓangaren Gurmada muna tare da Alhaji Ya Kashi Ankari, shugaban Gurmada na ƙasa baki ɗaya, sannan kuma da Alhaji Baba Gambo na 'Yan Kuzu, shugaba na Jamawa gaba ɗaya na Najeriya, sai Alhaji Aminu Mai Unguwa, mai magana da yawun ƙungiyoyin nan na supporters na ƙasa gaba ɗaya. Alhaji Aminu Mai Unguwa, barkan ka da shigowa wannan fili.
To alhamdulillahi, kamar da yadda aka sani, sunan ba bako ba ne ba, da an ce maka fiya fiya na Kudawan Dambe. To yanzu gaban Jamawa ya faɗi, yanzu gaban 'ya'yan Gurma da ya faɗi, ko ina da fansa kura sai dai garin da babu kuma.
Alhaji Baba Gambo na 'Yan Kuzu, barkanka da shigowa wannan zaure namu.
Alhaji Aliyu Muhammad, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da yau, barka da warhaka, barkan mu da wayewar gari wannan na Juma'a. Ubangiji Allah nuna mamu da alkhairin da ke cikin wannan rana, akasin haka Allah canza mamu shi zuwa alkhairi. Amin summa amin. Ne ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
To a lokaci guda ko muna tare da shi shugaban Gurma Alhaji Ya Kashi Ankari, wato mala'ikan Jamus da Kudawa. Alhaji Ya Kashi Ankari, barkanka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Alhaji Yahya bin Yusuf Kashi Ankari, mabukin Jamus, mabuki Kudu. Insha Allah duk wanda yake zai ta ni, to insha Allah kuma zai sha kasa in Allah ya yarda.
To a masu kallo da sauraro, muna tare da waɗannan mutane gaba ɗaya, wato su ne masu bawa harkar dambe gudunmowa a Najeriya. Kuma kowa ya san Alhaji Ya Kashi Ankari mai Gurmaɗa, sannan kowa ya san Alhaji Baba Gambo na 'Yan Kuzu, shugaban jama'a na Najeriya, sannan kuma kowa ya san Alhaji Aminu Mai Unguwa dai shine mai bawa, wato mai magana da yawun ƙungiyoyin nan a Najeriya gaba ɗaya. Bara mu fara da Alhaji Aminu Mai Unguwa, wato mutane suna cewa shi shugaban farfaganda ne. Alhaji Aminu Mai Unguwa, Alhaji Aminu Mai Unguwa, an fafata wasa da kai a satin da ya gabata, kuma mun tattauna da kai a damban da aka fafata tsakanin Rabe Bahagon Ebola da Autan na Aisha a wannan gidan damba na wato na Idris Bambarewa da ke nan Maraban Nyanya. Damba ne na ₦100,000 inda ka cika baki, kuma da ƙarshe dai Allah ya zo ya bawa shi Alhaji Ya Kashi Ankari nasara, ya kai ka ƙasa. To na yi tsammanin ko zaka fita ba takalmi, amma da na fita waje sai na ganka da hularka da takalminka. To gashi ta sake haɗa ka da shi, wato Garkuwan Kurma da shi Rabe Bahagon Ebola. Ya ka kalli wannan dambe? Bara mu fara da kai.
Wato alhamdulillah, na gode Allah, ranar aini kowane irin damba za a yi gaba na zai faɗuwa. Na gode Allah, sai da na faka mota na a ƙofar gida Alhaji Yahya bin Yusuf Kashan Kari ne mai kira 10 yake ɗauka, ya tsorata.
Gaban sa ya faɗi kenan.
Ya san damban babu nasara. Ya san damban babu nasara.
Ko shurin ya gudu ne?
Ai shuri, ai ka san shurin nan ba su son shuri. Ba su son shuri. Gurma da ba su son shuri. Da na tahi na je an buga turmi uku saboda tsaba confidence irin namu na Kudawa. Yaron mu hannun shi ya fita. Duniya kowa ya ce a hakura. Na tambayi yaro na, za ka iya? Yaro ya ce ai ba wani abu zai iya. Na ce a koma hilin daga. Da aka koma hilin daga, Idris Bambarewa ya anshi lasifika ya gaya ma duniya cewa saboda gudu da Autan na Aisha yake yi kamar dan solo, Rabe ya bi shi waje ya dinga bugun shi. Haka aka riƙa damban, yana rugawa ana bi, yana rugawa, Rabe ya taka ya faɗi. Kuma mu a matsayin mu na supporters wanda duniya ta sani, wanda bai kamata ni gardama ba, Rabe ya ce bai yadda ba. Na ce Rabe ɗauki kaddara, ai kaddara musulmi ta kace in ta ci kafiri ke kunya.
Wato buhu ya taka ba duka kenan.
Buhu ya taka, ni ba a bigi yaro na ba, duniya kowa ya sani. Amma da ya taka buhun na ɗauki kaddara, saboda a kowane lokaci dan kisa ta zo ma irin wannan to ka ɗauke ta. Mu ba bakin kallon dambe ba ne.
Gaskiya ne.
Ba so nake a shargaba yaro na ba hannu in jiya. A'a. Ni a kowane lokaci yaro na ya dafa ya tashi, to ni gode ma Allah zan, saboda ni na san duk abin da akuya ce ba bagaruwa, wallahi wata rana za ta rama. Kuma ni Rabi ai ba ni da haushin shi, ai mun yi da shi a ɗaya ga shiga ba hagon Mai Takwasara.
Gaskiya ne.
An yi wannan na aka kai man mota a gaban shi, to wani sabon abu ne. Saboda haka na ɗauki kaddara, amma yau muna Juma'a, Allah ya kai mu ranar Lahadi, shi wannan ba wannan yaron kurma.
Eh, Garkuwan Kurma.
Allah da koda yana ji, koda yana ji.
Wato ko garkuwan meji ne ba garkuwan kurma ba.
Ba wai garkuwan kurma ba, ko garkuwan mai ji ne, Allah da ina kara ne, ba ni da haushin gurma da ban taba kwanciya da haushin gurma da ba, shi ya sani ai. Ya san abin da
To Alhaji Aminu Mai Unguwa, minti ɗaya bara mu ƙara ko bara mu kafin mu je kan Baba na 'Yan Kuzu, bara mu je kan Alhaji Ya Kashi Ankari. Alhaji Ya Kashi Ankari, kaji Alhaji Aminu Mai Unguwa ya ce satin da ya wuce a gidan damban Bambare da aka fafata dambe inda Allah ya baka nasara, wai buhu yaransa ya taka ya zame.
To Alhaji Aliyu Muhammad, Dan da ai shi wasa ne na faɗuwa na taba kasa ko? Wasa ce wadda in ka taba kasa ka faɗi, ko a buge ko kara buge ka. Kuma shi Alhaji Aminu yana magana cewa wai yaron shi ya hau, a wallahi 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 bindiga ce.
Bindiga ce?
Wallahi bindiga wata na Aisha ta wuce wallahi wuya.
To ya ce ai ya bi shi da gudu har wajen fili sau wajen biyar ya tsere.
Alhaji Aliyu Muhammad, ka san kowane ɗan damar ne cin damben shi. Ka tambaya, ka ji, ka kalli irin damben kai makalli dambe ne. Shi makalaci dambe ni makalaci dambe ne ko ni ɗan dambe ne. In na buga dambe. To amma ka tambaye shi kowane ɗan dambe da kalan damben shi. Kaga wata na Aisha ko wanda bai san shi ba, ko da yaro ne sai mai gudu, kai ka sani. Cikin yana gudu kana bin shi ne zai buge ka.
Zai zuro hannu.
Yawwa, in yana gudu ka bi shi, in ka buge kaga kana bi, in yana gudu ka bi shi zai buge ka.
Alhaji ya kashe Ankari, bayan Allah ya baka nasara a wancan sati, gashi Rabi fa yana neman fansarsa a wajen ɗaya yaron ka Garkuwan Kurma, shi ma dai a wannan gidan damban za a fafata, gidan damban Idris Ɓanɓarewa, ranar wannan Ladi wanda ya daidai 8 ga watan 10 shekara ta 2023. Kana ganin kila fa wannan karin fa ba za ka share daɗi ba, Alhaji ya?
To ai Aliyu Muhammad, kwana bisa gado bai zama kullum. Ka gane ko? Ni mutum nake mai kaurin kadara, amma insha Allah wayannan dambaye guda biyu, da na autan na Aisha da na autan kuda da na da Garkuwar Kurma. Insha Allah ina san ina nasara akan.
Duka kana da nasara.
Saboda bani ban da haufi, ban ma da haufi, insha Allah in Allah ya da ni ke nasara.
Alhaji Yahaya Kash Ankari, wannan karin fa da kai da Baba na Yan Kudu za ku fafata, wato yaransa dan Aliyu dan Shago. Wannan karin fa gaskiya to Allah da ya fi da ai ga rogo. Bara mu je kan Baba na Yan Kuzu mai jamawa gaba ɗaya. Baba na Yan Kuzu, kana tare da ni?
Alhaji Aliyu Muhammad, ina tare da kai.
To ka ji abin da Alhaji Yahaya Kash Ankari ya ce, wai kai kanka fa ba gaskiya fa wannan karin fa sai fa ta Allah fa, duk wannan burgagi da kake yi fa zai maka yanda yawa Alhaji Aminu mai unguwa.
Haji Aliyu Muhammad kenan. Jama'a, salamu alaikum, dai na sake dawowa, sunana Alhaji Muhammad Gambo na yan kusa, ciyaman na jamawa na kasa baki ɗaya. Kuma kwangila karhen jirgi ka tsiyar ka sai makeran asali ba yan walda ba. Dakalin majina a hauka a zame turnuku faɗan Iblis, yaro bai gani ba balle ya raba. Makashin Gurmaɗa, makashin Kudawa. Ai Alhaji Aliyu Muhammad, kana bibiya ba shekara ba yau ba, ba tun a tale tale muna tare da kai, kana ganin aikin jamawa. Kuma ka sani ba a sha mun alwashi. Aikin da Alhaji Aminu mai unguwa, aboki na, sahibi na, amini na, ya kasa gamawa, bi iznillahi, bi iznillahi, bi iznillahi, da ikon Allah subhanahu wa ta'ala zan yi da shi ranar Lahadi. Allah kai mura. Bai ba shi faɗi, Alhaji Aliyu Muhammad. Kaf gora ma da bani da haushin kowa.
Alhaji Alhaji Baba Gambo na Yan Kuzu, an ce fa wannan yaron ya zama muku kai kifi fa.
Kaf gora ma da bani da haushin Ai wargi wuri garai. Wargi wuri garai. Na ce maka Aliyu, hanyar da na saba bi ba ta bace mu. Bi iznillahi, bi iznillahi, bi iznillahi, da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Ranar Lahadi insha Allah, insha Allah, insha Allah an riga an gama.
Alhaji Baba Gambo na Yan Kuzu ba Alhaji Baba Gambo na Yan Kuzu, ana ganin cewa fa akwai gwaninku wanda yake shine gwaninku, shine Ramadan.
Wasa ya tashi.
Shi ma da ya zo fa bai fa fita, bai fa share daɗi ba, wajen buhu aka raka shi, 'yan uwa suka kwata.
A to ya Aliyu Muhammad, wajen buhu ɗan uwa suka ƙwace shi so ɗaya ma kenan, to shi nashi wajen so biyar yana hita a wajen buhu da yaron da ma bai kai ƙarfin Ramadan din ba. So biyar na kalla, ka kalla, gaban ka aka yi. Ya fita fiye da so biyar a wajen buhu. Ana dawo da shi. Dole Allah dai ya ara mashi rana. Allah ya kawo fati na Rabi Bahagon Ebola, amma kam insha Allah wannan karan, insha Allah wannan karan ba ni cewa komi, amma
Wai an ga ranar Ladi ɗin nan da ta wuce, ranar da aka fafata da Rabi Bahagon Ebola da Autan na Aishan. An gan ku ku jamawa da ku da kudawa kun yi maja. Wai to ya wannan batun maja ne?
A'a, batun maja kai ka riga ka san ko a ainihin sunanmu Jamus ba mis ba maja. Ba ma maja, sai dai sada zumunci. In ka ga mun yi wani abu, kara ce zumunci ne ya haɗa mu. Kara ce zumunci, amma ba ma maja, ba ma maja. Ka gyara wannan kalamin, ba maja muka yi ba.
To an ga ranar Rabe sai ya je ya durƙusa ga dan Aliyu dan Shago yana bai shawara. To an ga kuma ai wannan in ba maja ba me kenan?
A'a. Bai taba faruwa ba da Wacin da ya je nemo shawara, ai duk irin waɗannan yan dambe ne. Don haka ko da yaushe nake faɗa ma mutane, kar ku yadda ɗan dambe da ɗan dambe ya haɗa ku, mu supporter sai haɗa mu faɗa. Aliyu Muhammad, wallahi za su yi wasan su fa su tare. Yanzu ba gashi ba ta haɗa shi da shi da ɗan Aliyu.
Eh, to bara mu koma a minti ɗaya, bara mu koma kan Alhaji ya kashi Ankari kafin mu je kan Aminu mai unguwa. Alhaji ya kashi Ankari, ka ji fa Alhaji Babu Gambo ɗan Kuzu ya ce fa wannan karin fa ka ba daina wani cika baki, dan Aliyu ba Raba ba ne.
To ai Alhaji Aliyu Muhammad, an takara ma rana ba ta karya, sai dai uwar da ta ji kunya. To Allah Ubangiji ya kai mu ranar Lahadi.
Wato kana nufin yanda kai wa Raba haka zaka yi wa ɗan Aliyu ranar Ladi 8 ga watan 10 a gidan Damben Idris Ɓanɓarewa?
Ai Aliyu mai saurin baki ganin ana shuka ya tambayi me ake shukawa. Idan ya jira zai ga me zai kira. Ko baka gane ba?
Haka ne. Wato wato ka
Yawwa, mai saurin baki ganin ana shuka ya tambayi me ake shukawa. In ka ƙyale ka biyo yau da gobe za ka ga.
To yanzu dai bara mu tambaye ka, minti nawa zaka ba wa ɗan Ali?
Dan Ali?
Eh.
In Allah ya so, in Allah ya yarda, dan Ali ba zai share mini saƙon 30 ba, ba zai yi ba ma.
Sakon 30 ka kai shi ƙasa.
30 saƙon in dai an haɗu, Allah ya so ya da zan ba da shi.
To Garkuwan Kurma kuma minti nawa zaka ba Rabe?
Garkuwan Kurma da shi da Rabe, wancan kisa da aka yi ma Rabe ma ya samu sa'a ma ya tashi. Amma wannan kisa da Garkuwan Kurma zai wa Rabe.
Sai an daga.
Wannan kisa to duk wannan Kano ba zai dara ba. Insha Allah za ga mamaki.
To Alhaji ya kashi Ankari, ka san mutane suna cewa fa Rabe fa akwai hagu ne fa, akwai sai a hankali fa, akwai daurin ciki fa.
To ai kai baka sani ba, Aliyu Muhammad. In nan mun suka ga sun gano duk wannan bugar gara muna yi ya buga so ɗaya shine bugu ne ƙarfi na bugu na biyu na uku ture ne ai tu ana hannun kawai kenan.
Ba zafi kenan. Dukan ba zafi. Bara mu je kan Aminu mai unguwa. Alhaji Aminu mai unguwa, ka ji fa abin da Alhaji da farko dai Alhaji abin da Alhaji ya kashi Ankari ya faɗa, kuma ka ji abin da a shi baban yan kuzu ya faɗa cewa wannan karin zai share ma hawaye.
Eh to ai kamar yadda duniya ta sani, ko na faɗi ban yadda na faɗi. Sai dai in ba da kisa saboda kar a yi ta jayayya, amma duk inda ka san bakudi ai shi da confidence yake, saboda wannan wasan ni ban taɓa tunanin komi ba. Garkuwan Kurma, haba haba Aliyu, kai ma dai ka san dai shi dan bana kuɗi in ya haɗa kawai dai sai dai a yi, amma ko shi ai da faɗuwar gaba yake.
Yanzu kana
tashan nasu gwami ma mai tashan nasu ya kare bare wani garkuwar kurma.
To ai Alhaji Aminu mai unguwa, ranar ladin nan fa an ga kun yi maja da ku da jama'a.
Ina zai kai labari. Eh to ni ai ni ko kaji kirari na, ni na kudu maganin ƴaƴan jama'a, ni na kudu maganin ƴaƴan gurmaɗa. Kuma na gaya ma farko na ce ma ko ina da fansar kura sai dai garin da babu tumaki. Babu wanda nake daga ma kafa ciki.
Alhaji ya Alhaji ya kashi Ankari ya ce minti in wannan karin ma fa da an daga Rabe, a Rabe ya tashi da kansa, amma wannan karin Rabe zai wahala ya iya kai labari, sai dai a tashe shi.
kalma ɗaya. Ka taba ga wanda ya zame bai tashi ba? In bugun shi aka kai ya tashi mana. Zamewa ya tashi da kanshi. Amma ya ce salon dambe ne na autan Aisha ko? To babu damuwa da wannan salon da kuma salon zan bige shi. Ai a salon dambe ba a yi kamar ɗan digiri ba a duniyar dambe. Dan canan Maiduguri. Shi kadai ke irin wannan damben, baya baya sai shagon alam. Ya ta bin ka gehe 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 ya bige ka. Ba rugawa ba. Eh, ja da baya ba tsoro ba ne, mun san shi rugawa ko yake yi. To amma tun da ya yaba gwaninsa yana ɗaga shi, dan shi yanzu yana neman mana Aisha suna ne duniya ta san shi. Don in kaga muna magana akan ɗan dambe to ya isa a yi magana shi. To mun yadda ya kai level ɗin da za a yi magana shi. Amma ina tabbatar maka da wasa harin girki ba ko ake ce maga gidan can ɗan gidan in ya tashi ai shiga zai yi.
Alhaji Aminu mai unguwa, wannan damban duka guda biyu, da na ɗan Ali ɗan Shago tsakaninsa da autan na Aisha da kuma na Garkon Kurma tsakaninsa da Rabu Bahagon Ebola, duka za a yi shi ne ranar Ladi 8 ga watan 10 shekara ta 2023 a gidan damban Idris Bambarewa da ke nan Maraban Nyanya yan Tifa. Sannan shi autan, wato shi Alhaji Yahaya Kashi Ankari ya ce minti 2 ya baka, minti 1 ma ya ce ya baka zai baka mamaki. To kai minti nawa kake ganin za a kai wannan damba, duk da cewa gurma da ba son shuri suke ba?
Ainihin ina tabbatar maka, ina iya ce maka ma minti 3. Abin da ya sa saboda shi Rabe duk wanda zai buga kakan kafin ya gama ruga ya dawo. Duk sakan 30 bai ba. Tunda mutum ne wanda shi Rabe in ya biyo ka sai ka ruga ka dawo, duk yan kallo sun ko iho yan kallo ya yi minti ya yi sakan 30. Sai ya gama gudun ya dawo sai in kabra shi da hannu. Hakan take. Ina tabbatar maka yadda ya bar minti 30 to bai ma gama gudun ba a lokacin. Bai gama gudun ba, amma in ya rugan ya dawo minti 3 mai ruwa tana saidawa. Wannan tabbas haka za a yi. Ina tabbatar maka ni ke da nasara. Alfarmar shugaba jagaba Annabi Muhammadu manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. Bara mu koma minti ɗaya, bara mu koma kan Baba Gambo yan Kuzu. Baba Gambo yan Kuzu, minti nawa kake ganin wannan wasa za a yi a gama, ganin cewa dan Aliyu dan Shago ka ce ba Raba ba ne?
Alhaji Aliyu Muhammad, ai sha'anin wasa da kake gani ko shi ya kashi ankari ya faɗa ne, amma kaga Aminu Mai Unguwa ya ɗan kamanta, domin ka ce ka buge mutum minti 30, inda ɗan yan damben shi suna tsayawa a yi to a yi rugo ko rugo rugo za a yi an shi saƙon 30. To ka ce saƙon 30 za ka buge yaro a bako, ai ko da idan shi ba za ka buge shi ba cikin saƙon 30. Amma ya faɗi ra'ayin
Idan ta zo fa?
Idan ta zo, in ta zo an aka abun gan shi kamar yadda suka saba suna yin menene ake cewa zaburo ka faɗi ɗin nan, ana taka dambe ma da ka zaburo sai ka faɗi, an riga an kashe.
Wai wancan satin Aminu Mai Unguwa ya ce ya gano sirrin Gurmaɗa, wani takalmi ne suke sa su samu wani ƙato sa ya danne shi. Ko ka gano wannan sirrin?
A'a, ni na riga na wuce da sanin wannan. Ai na riga na faɗa ma duk wani bakude da wani Gurmaɗa, na faɗa mashi ɗauka ɗawainiya rikici kwaramniyar Gurmaɗa sai dai Jamus. Domin mu ka bin su har cikin gidansu mu lallasa masu kashi. Kai ka gani abin da sakwara yi masu kwanan nan ba da daɗewa ba a garinsu a birnin Kebbi. Kuma ka ga abin da garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ke masu a can. Bani da haushin su fa. Wannan da kake magana cewa saƙon nawa, ba zan baka lokaci ba, amma ina tabbatar maka nasarar minallahi insha Allah, insha
Wato kana wato duniya tana so ta ji kai ne da nasara kenan.
Insha Allah.
Wato duk wannan batu da ake ganin Autan na Aisha ya zama muku kai kifi, wannan karin za ka share wa jamawa hawaye kenan.
Insha Allah, ai in ka ji ki gudu to sa gudu bai zo ba.
Kafin mu koma minti ɗaya, kafin mu je kan Alhaji Aminu Mai Unguwa, me za ka rufe mana da shi?
Abin da zan rufe mama da shi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina kira ga supporters na ƙasa baki ɗaya ko da Jamus Gurmaɗa, Ubangiji Allah shi ƙara haɗa kanmu, Allah shi ƙara haɗa kanmu, Allah shi ƙara ɗaukaka wannan tafiya tamu, kuma wannan wasanni namu na gargajiya Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka su, Allah ya yassare mana abin da za mu taimaka ma yaran nan da al'ummar musu.
Eh, amin amin. To Alhaji Baba Gambo na Yan Kuzu kenan, shugaban jamawa na Najeriya. Bara mu je kan Alhaji Aminu Mai Unguwa. Alhaji Aminu Mai Unguwa, a cikin minti 1 me za ka rufe mana da shi?
To, babban addu'a, Allah mun gode ma da ka tashe mu lafiya, ka ba mu lafiya, kuma ka ba mu ikon yin wannan hira lafiya. To kuma Allah Ubangiji ya ba duk musulmi lafiya. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah ya sa mu yi zumunci lafiya, kalli wasa lafiya, mu kuma gama lafiya, kuma Allah ya ba da nasara. Amma ina roƙon Allah ya sa ni ba kuɗi in yi nasara akan wannan da masha Allah.